Fitacciyar jarumar nan wato Fatima Abdullahi, wacce aka fi sani da Maryam a Labarina, ta koka dangane da irin yacce mutane suke ta cece-kuce a kanta. To ko me ya yi zafi? Ku biyo mu sannu a hankali don jin dalilin da ya sa mutane suke ta cece-kuce a kan shahararriyar jarumar wato Maryam, jarumar da take taka rawa a Labarina. To jarumar dai ta koka biyo bayan maganganun da suke ta yawo a kan nata marasa daɗi, wanda ta kira hakan cin fuska a gare ta. Domin kuwa a cewarta kowane ɗan adam yana da nasa irin ra'ayi. Bai kamata wasu a gefe su riƙa yi wa mutane alƙalanci ba, suna yanke musu hukunci ba tare da sun san abin da yake cikin zukatansu ba, mai kyau ko akasin haka, ko kuma abin da za su iya aikatawa ko kuma wanda ba za su iya aikatawa ba. Domin kuwa kamar yacce kuka sani ne, wasu mutanen sun ƙware wurin yin alƙalanci ba tare da zuzzurfan bincike ba. To irin haka ne ya faru a kan shahararriyar jarumar wato Fatima Abdullahi, wacce kuka fi sani da Maryam a Labarina. Kamar yadda cece-kuce da surutun mutane ya ta karaɗe shafukan sada zumunta, hakan ne ya sa jarumar ta fito ta magantu a kan wannan al'amari. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Updates. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. Idan kuma an yi ba sai an kuma yi ba, mun gode. To tun biyo bayan kyautar dalleliyar motar da aka yi wa jarumar, mutane suka yi ta tofa albarkacin bakinsu. Yayin da wasu suke faɗin alkhairi akan kyautar da aka yi mata, yayin da wasu kuma suke faɗin akasin haka. To koma dai me, kun san mutane ba a raba su da tofa albarkacin bakinsu akan duk abin da suka ƙyalla ido suka gani. Kuma kamar yadda kuka sani ne, dukkanin wani ɗan adam dole yana da masoya kuma yana da mahassada. Musamman idan suka ga ka ɗauko hanyar ci gaba, za su ta maka hassada, suna maka zamba ko kuma suna bijiro maka da duk wani abin da zai ɓata maka sunanka ko kuma mutuncinka. To ga dukkan alamu ire-iren waɗannan mutanen ne suke ta surutu a shafukan sada zumunta, suna ta tofa albarkacin bakinsu, yayin da wasu suke ta faɗin maganganu marasa daɗi a kan jarumar. Hakan ne ya sa ta fito ta magantu domin ta kare kanta daga farmakin irin waɗannan mutanen waɗanda ba sa so su ganta tana ci gaba. Domin kuwa Fatima Abdullahi wato Maryam wacce kuka fi sani a Labarina ta shigo masana'antar Kannywood da ƙafar dama, domin babu wata jaruma da aka taɓa yi wa kyauta makamancin irin tata. Idan muka ce kyauta, kyauta wacce za a yi ta a bayyane ba tare da an yi wani nuƙu-nuƙu ba, kowa yana gani. Balantana har wasu su yi wani zargin a kan wannan kyautar da aka yi wa shahararriyar jarumar domin irin ƙoƙarin da take yi, ko kuma mu ce irin role ɗin da take takawa, domin kuwa tana bayar da abin da ake so matuƙa gaya. Kuma muna so mu yi amfani da wannan damar domin mu ja hankalin producers da daraktoci cewar lokaci ya yi da za su gane cewar idan za su yi fina-finai su riƙa tsaftace fina-finansu. Tun daga kan kalaman da za su na amfani da su zuwa kayan da jaruman za su na sakawa. Ba yawan makeup ba ne da saka matsatstsun kaya ga jarumai yake sa a so fim ko kuma mu ce fim ya samu karɓuwa. A'a, mutane suna buƙatar a kawo musu abu mai matuƙar muhimmanci wanda zai ilmantar da su, ya faɗakantar da su a cikin hikima da ƙwarewar aiki ko kuma mu ce da sanin makamar aiki. Ba kamar yacce za ka ga wasu daraktocin suna yi ba, suna sakawa jarumai matsatstsun kaya, suna yi musu wata kwalliya mara fasali. Amma idan ka kalla fim ɗin da kake kalla, za ka ga ka kasa gane ma wane saƙo ake so a isar a wannan fim ɗin. Ko kuma wasu waƙoƙi da za ku na ganin ana saka waƙoƙin babu fasali, babu tsari, domin kuwa dukkanin wanda yake kishin Hausa ko kuma mu ce addinin Musulunci ba zai so irin shigar da za ka ga wasu matan suna yi ba. A ƙoƙarinsu na lallai-lallai sai an kalli aikinsu ko kuma sun samu mabiya ko kuma ɗaukaka. Abin da suka kasa ganewa, ba wannan mutane suke da buƙata ba, kawai su mutane suna buƙatar a kawo musu abu mai matuƙar amfani da muhimmanci wanda zai isar da saƙo a cikin hikima. To koma dai meye, ta wannan ɓangaren darakta wato Aminu Saira ya yi fintinkau, domin shi in dai kuna bibiyar fina-finansa za ku ga yana tsaftace dukkanin aikinsa. Ba a samun wasu tangarɗa tun daga kan kalamai da kayan da jarumai suke amfani da su. Kuma kullum a cikin nasara yake, domin kuwa duk wani aiki da shahararren daraktan zai yi za ka ga akwai ɗimbin nasara a cikinsa. To kada dai mu ja ku da tsauri, bara mu koma kan ainihin maudu'in da muke kai.
Jaruma Fatima Abdullahi, wato Maryam wacce kuka fi sani a Labarina, ta koka dangane da irin cece-kucen da mutane suke yi a kan nata na cewar duk abin da take yi a cikin fim ne, ba za ta iya yin sa a gaske ba. Kamar yacca ta mayar musu da martani kamar haka: "Mutane da yawa sun yi imani da cewar ba zan iya auren talaka ba, amma ni har a zuciyata zan iya auren talaka in har ya cika sharaɗi irin na Al'amin." To da wannan amsar da shahararriyar jarumar ta bayar ta rufe bakin masu cece-kuce da surutu a kan nata, duk da dai wasu suna ganin cewar kawai ta faɗa ne amma ba za ta iya aikatawa a gaske ba. To amma ku meye ra'ayinku dangane da wannan kalaman da shahararriyar jarumar ta fito ta bayyana wa duniya ra'ayinta a kan cewar a gaske ma za ta iya auren talaka matuƙar ya cika sharaɗi irin na Al'amin ɗin? Haka zalika kuna da damar da za ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Kada dai ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai masu inganci. Idan kuma an yi ba sai an kuma yi ba. Bisalam. Sai mun sake kasancewa da ku a wani sabon maudu'in wanda idan kuna bin mu sannu a hankali za mu ci gaba da kawo muku maudu'ai musamman waɗanda suka shafi jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ma wasu ɓangarorin labarai.